Ciki har da tattauna batun rundunar da ƙungiyar ta yanke shawarar tattarawa domin shiga yaƙin. Manyan hafsoshin sojin Afirka ta Yamman sun yi gargaɗin cewa za su tura dakaru zuwa Jamhuriyar ta Nijar idan hanyoyin diflomasiyya suka gaza aiki. Kwamishinan harkokin siyasa da tabbatar da zaman lafiya na ƙungiyar, Abdul Fattah Musa, ya ce dukkan ƙasashen ƙungiyar sun bayyana aniyarsu ta ba da sojojinsu, kuma a shirye suke su kai yaƙi Jamhuriyar ta Nijar. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Kwamishinan tsaro da wanzuwar zaman lafiya na ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin Afirka ta Yamma, ECOWAS, Abdul Fattah Musa, ya shaidawa zaman taron a ƙasar ta Ghana cewa jagororin gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ɗin na wasa da hankalin ƙasashen waje wajen nuna cewa suna ƙoƙarin ganin an samu zaman tattaunawa, a yayin da ta wani gefen kuma suke neman gaskata matakin nasu na yin juyin mulkin. Ya kuma ce irin waɗannan dabaru abubuwan da ba za a taɓa amincewa da su ba ne, amma ya dage akan cewa har yanzu ƙungiyar ta ECOWAS za ta baiwa diplomasiya dama.
If push comes to shove, we are going into Niger with our own contingent owned equipment.
Ya ce muddin tura ta kai bango, to za mu shiga cikin ƙasar ta Nijar tare da kayan yaƙin tawagar mu, za mu shiga ciki tare da kayayyakin aikin mu, tare da tabbatar da ganin cewa mun dawo da dokar kundin tsarin mulki. Muddin sauran abokan hulɗa masu ƙaunar dimokuraɗiyya na son taimaka mana, ƙofa a buɗe take, amma ba za mu je muna roƙo ba. A halin da ake ciki har yanzu muna kan baiwa diplomasiya dama. Zaɓi ya rage wa jagororin juyin mulkin a Nijar, muddin suka janye, ba lalle ba ne a ɗauki matakin soja, amma muna gargaɗi gare su cewa duka zaɓin na kan teburi, kuma babu wani zaɓi da ba a kan teburi yake ba.
We want to warn them that all options are on the table and no option is off the table.
A martaninsa na buɗe taron, babban hafsan rundunar sojin ƙasar Ghana, Vice Admiral Seth Amaoma, ya bayyana cewa an gudanar da tattaunawa a cikin watanni kaɗan da suka gabata game da zaɓin aikewa da dakarun shirin kota kwana na ƙungiyar ta ECOWAS don shawo kan ayyukan ta'addanci da dama da ke faruwa a yankin Sahel. Amma kuma ya ce yanzu lokaci ya yi na a sake yin nazari game da matakin ƙungiyar ta ECOWAS akan barazanar da ke faruwa kan ƙasashen yankin na Sahel.
It has become necessary to expand the scope of discussion to include interventions.
Ya ce ya zama dole mu faɗaɗa zaman tattaunawar da za ta ƙunshi shiga cikin lamarin sauyin gwamnati da baya cikin kundin tsarin mulki a yankin. Umarnin da shugabannin ƙasashe suka bayar na tanadar dakarun shirin kota kwana ya yi daidai. Kana ya samu amincewar tattaunawar mu da ake kan yi.
Order and it is in furtherance of our ongoing discussions.
Wasu ƙasashe mambobi sun goyi bayan matakin soji na sake mayar da zababben shugaban ƙasar ta Nijar, Mohamed Bazoum, a yayin da kuma sauran suka nuna matuƙar adawa da hakan. Akwai kuma damuwar cewa tsoma bakin ka iya rura wutar gagarumin yaƙi a yankin da tuni ke fama da ɗimbin matsaloli na ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama. Shugabannin juyin mulkin Jamhuriyar Nijar ɗin dai sun lashe takobin nuna turjiya ga duk wani katsalandan na ƙasashen waje.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To a can Jamhuriyar ta Nijar kuwa, fararen hula da dama ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da wasu mutane da ake kyautar zaton masu iƙirarin jihadi ne suka kai wasu garuruwa na jihar Tilaberi. Sai dai kawo yanzu babu wata sanarwa da ta fito daga gwamnatin sojin ƙasar, to amma majiyoyi daga inda lamuran suka faru na cewa maharan sun yi awon gaba da dabbobi masu yawan gaske. Daga Yamai, Cimaila Yusufu ta aiko mana wannan rahoto.
Akalla mutane 31 ne rahotanni suka ambato sun rasa rayukansu da yammacin ranar Talata a jerin hare-haren da aka kai a wasu ƙauyukan da ke yankunan Desa da Mai Hanna na jihar Tillabéri. A cewar majiyoyin, wasu mutane ne ɗauke da makamai da ake kyautata zaton cewa mambobin ƙungiyar Alka'ida ce a babban Sahara suka aukawa ƙauyukan Tomari, Isile, Gaberi da Kodogoriya, inda abin ya ritsa da mutanen, kuma dukansu fararen hula a cewar majiyoyin. Waɗannan hare-hare sun faru ne a rana guda da wani harin kwanton ɓauna da wasu maharan ɗauke da makamai suka kai kan ayarin sojojin ƙasar ta Nijar tsakanin Toro da kuma Boni, wanda ya sanadiyar mutuwar sojoji 17, wasu 20 kuma suka jikata, tare da kashe 'yan bindiga 100 a martanin da sojojin suka mayar masu. Wannan dai shine karo na farko daga cikin hare-hare guda takwas da aka fuskanta tun bayan da ƙasar ta tsunduma cikin hargitsin siyasa da 'yan bindiga suka farma fararen hula a wannan yanki na Tilaberi na kan iyakoki uku. Dr. Zarbin Abbas na ƙungiyar Action for Humanity ya koka da faruwar wannan lamari, yana cewa.
Je pense que c'est une situation qui nous interpelle tous, puisque
Ya ce wannan lamari ne da ya kamata ya ja hankalin kowa, saboda yau da wani lokaci ne ake fuskantar tashe-tashen hankula a kewayen kogin Isa, musamman ma a wannan yanki. Ya ce kuma aka lura cewa lamuran sai ƙararin caɓewa suke.
Kamar dai wannan matsalar ta'addanci na rikidewa tana ɗaukar wani sabon launin. Don haka ya ce ya kamata gwamnati ta ɗauki matakan gaggawa don kawo ƙarshen wannan tashin hankali don baya gyara kowa.
Il y a certainement une autre dimension que la violence terroriste est en train de prendre.
Yankin Anzuru na daga cikin yankunan da suka fuskanci hare-haren na daren shekaran jiya. Sai dai in ji wani zababben yankin, ba a samu asarar rayuka ba. Amma 'yan bindigar sun yi awon gaba da kimanin ƙananan dabbobi 555, shanu 201 da suka ɗauka da ƙauyukan Sare Kwara. Wani mazaunin yankin ta wayar salula ya koka da wannan lamari, yana kira ga sojoji da su taimaka su dawo masa da tsaro.
Kowa ya sa ma zuciyar shi ruwa, mutane su zamna lafiya, tunda Allah ya sa an yi juyin mulki. Mun san da bai kamata ba, amma in ƙasa ta fara inda ta kai yanzu, mutanen Tilbe da abin da suka roko, sai dai suna roko a kawo musu kwanciyar hankali, a ƙarfafa masu sojawan mu, a ba su kayan aiki, su yi ƙoƙari su kula da waɗannan 'yan ta'adda. Shi kaga kowa yana nan ga kawo musu goyon baya, tunda mutane sun talauta, mutane sun yi, mutane sun bar ƙasashen su, mutane sun ɗan kashi ne, mutane suke nan kawo masu sojawa goyon bawa don su kawo mana kwanciyar hankali.
A cikin wata sanarwar manema labarai da ta fitar a ranar Laraba ce ECOWAS ta yi Allah wadai da waɗannan hare-hare tare da yin kira ga shugabannin sojoji na CNSP da ke mulki a Yamai da su dawo da tsarin mulkin dimokuraɗiyya domin su samu damar mayar da hankalinsu kan harkokin tsaro a ƙasar wanda ya taɓarɓare tun bayan juyin mulkin da aka ma zababben shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To ita ma Najeriya da ke makwabtaka da jamhuriyar ta Nijar na fama da irin nata matsalolin tsaron. A Najeriya ƙarshe dai shalkutar tsaro a ƙasar ta tabbatar da mutuwar gwamman sojojin ƙasar a cikin wasu lamura biyu masu alaƙa da juna da suka faru a jihar Niger ta tsakiyar ƙasar. Domin jin ƙarin bayani akan wannan batu, yanzu haka ina tare da abokin aiki na Haruna Shehu Tangaza. Haruna, kamar menene ƙarin bayanin da kake tafa da shi?
Eh Imam, kamar yadda kakakin hedikwatar tsaron Najeriya Janar Edward Buba ya faɗa ɗazu a wajen taron manema labarai da ake duk makonni 2. Waɗannan lamuran biyu wato su ne kwanto ɓaunar da aka yi wa sojojin Najeriya a yankin Shiroro na jihar Niger da kuma faɗuwar da jirgin saman rundunar sojan sama ta Najeriya ta yi, wanda ya je kwaso gawawwakin waɗanda suka mutu da waɗanda suka ji rauni a wani yanki na daban na jihar ta Niger. Kuma kamar yadda ya ce, cikin kwanton ɓaunar da musayar wutar da aka yi tsakanin sojojin da 'yan bindiga, sojoji 25 ne suka rasa rayukansu, uku daga cikinsu kuma manyan jami'ai ne, sannan kuma aka raunata wasu bakwai. To a cewarsa, sakamakon haka aka tura jirgin sama domin kwaso waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka raunata. To shi ma wannan jirgin sai ya faɗo bayan da ya ɗauko gawawwakin sojoji 14 da kuma bakwai ɗin da suka samu raunuka. To a nan su ma duk waɗanda ke cikin jirgin ba wanda ya fita, wato bakwai ɗin da suka rasa rayukansu, wato bakwai ɗin da suka samu raunuka da kuma matuƙa jirgin su huɗu. To kaga jimilla kenan sojojin ƙasar 36 ne suka rasa rayukansu a wannan lamari, Imam.
Haka.
Kuma ya ce yanzu haka ana ci gaba da ƙoƙarin kwaso gawawwakin sojojin, kuma ana bincike kan abin da ya yi sanadin faɗuwar jirgin.
Haruna, na san watakila shalkwatar tsaron nan bata rasa yin wasu bayanai kan sauran lamuran tsaro da suka faru a wasu sassan ƙasar ba ko?
Eh, ya yi bayani kan aikace-aikace daban-daban da sojojin suka yi a kusan dukkan sassan ƙasar, musamman a shiyar arewa maso gabas, inda ya nuna sun samu nasara kan mayaƙan Boko Haram da ISWAP a wurare daban-daban, inda har aka samu wasunsu ma sun miƙa wuya su da iyalansu tare da kuɓutar da waɗanda suka kama, da kuma aikace-aikacen da
Ƙungiyar kare haƙƙoƙin tattalin arziki wato SERAP ta maka shugabannin majalisar dokokin ƙasa da Godswill Akpabio da Tajudeen Abbas a kotu kan abin da ta kira haramtaccen shirin kashe naira biliyan 40 domin sayan motocin silke 465 da kuma naira biliyan 70 a matsayin tallafi wa 'yan majalisar. Ƙarar ta zo ne a daidai lokacin da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana wa duniya cewa akawun majalisar ƙasa Magaji Tambuwal ya aika wa 'yan majalisar da alawus na hutu yayin da 'yan Najeriya ke fama da matsanancin talauci.
Serap ta ce ƙididdiga ya nuna cewa mutane miliyan 137 ne yake fama da mummunan rashi da talauci a Najeriya. Saboda haka take so a dakatar da majalisar daga kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗe domin ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma haƙƙoƙin bil'adama na duniya. Amma ga ɗan majalisar wakilai Abubakar Hassan Fulata, ya ce waɗannan kuɗaɗe da ake ƙorafi a kai ba kyauta ba ne.
Ni ɗan majalisa ne na Najeriya gaba ɗaya, tun da gaba ɗaya in na zo yin aiki na Najeriya gaba ɗaya ita ce mazaɓata. An ce na zo na yi aiki na gabatar da doka. Aikin nan kuma ya shafi gaba ɗaya ɗimbin Najeriya gaba ɗaya. An ce a sayi mota, motar ma bashi a bani, ana cirewa daga cikin albashi na, wadda kafin na gama majalisar nan shekara 4 sai na biya wannan bashi gaba ɗaya kafin a ƙyalin tafi.
Shi kuwa gagarabadan majalisar dattawa Sanata Ali Ndume ya ce wannan abu da ake cece kuce a kai abu ne da aka saba yi a majalisa.
Wannan tsari ba yau aka fara ba, tun da aka kawo gwamnatin demokradiyya tun alif 1999 ake yin sa. Na tuna ƙwarai cewa farkon da aka yi na majalisa na 1999, yan majalisa kowanne an saya masa Peugeot, lokacin akwai Peugeot 504, su yan majalisa kenan 504 na wakilai, su 504 aka saya musu. Majalisar dattawa kuma an saya musu 505, su kuma aka yi haka. Lokacin da ni na shigo kuma alif 2003, wato na majalisar wakilai an saya mana lokacin an fidda wani mota kuma 307, sai aka raba mana, su kuma sanatoci aka saya musu Camry.
To ko Serap tana da hurumin ɗaukan matakin kai shugabannin majalisar kotu kuwa? Masanin harkokin shari'a Mai Nasarar Umar ya yi bayani.
Sashe na 15 sakin sashe na 5 na tsarin mulki ya ɗora wajibci akan duk wata hukuma ta yaƙi cin hanci da rashawa da kuma amfani da kujera a gina kai. Saboda haka hukumar Serap in ta yi wannan abu ta yi daidai, kotu ce za ta iya daidai da hurumin sashe na 36 na tsarin mulkin Najeriya ta ce eh, 'yan majalisa kun yi daidai ko 'yan majalisa ba ku yi daidai ba. Daga nan daga ƙarshe ta yi furucin da ta gani shine alƙalanci akan wannan magana.
Ba a sa ranar da za a saurari ƙarar ba. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.